Qatar da Amurka za su kammala yarjejeniyar ƙarfafa haɗin gwiwa ta fuskar tsaro. Shugabannin ƙasashen Larabawa sun yi kira da a sake nazarin dangantakarsu da Isra'ila bayan harin da ya tada hankali a makon jiya. 'Yan ƙasar Malawi na kaɗa ƙuri'a a daidai lokacin da tattalin arziki ke cikin mawuyacin hali da ma ƙaruwar rashin gamsuwa da shugabanci irin na gwamnati. Ƙasashen Qatar da Amurka na dab da kammala wata yarjejeniya ta ƙarfafa haɗin gwiwa ta tsaro, in ji babban jami'in diflomasiyar Amurka Marco Rubio, wanda ke kan hanyarsa daga Tel Aviv zuwa Doha a yau Talata, bayan harin da Isra'ila ta kai kan shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar a makon da ya gabata. Firaministan Isra'ila dai Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa bai cire yiwuwar sake kai hare-hare akan shugabannin Hamas a duk inda suke ba. Marco Rubio, wanda shine ministan harkokin wajen Amurka, ya yi kira ga ƙasar Qatar da ta ci gaba da rawar da take takawa a matsayin mai shiga tsakanin Isra'ila da Hamas domin cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙi a zirin Gaza. Yana mai cewa akwai dai lokaci da za a iya cimma matsaya a dangane da wannan yaƙi. Su kuwa shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi sun yi kira ne da a sake duba dangantaka tsakaninsu da Isra'ila bayan harin da ƙasar ta kai kan ƙasar Qatar a makon jiya. Wannan kiran ya fito ne cikin sanarwar haɗin gwiwa ta shugabannin ƙasashe kusan 60 mambobin ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ta Musulmin bayan taron gaggawa da suka gudanar a jiya a birnin Doha na ƙasar Qatar. Shugabannin sun bayyana cewa baya ga tunanin sake fasalin hulɗar diflomasiya da Isra'ila, dukkanin ƙasashen mambobi kamata a yi su ɗauki matakin shari'a da na aiki tare domin daƙile Isra'ila daga ci gaba da kai hare-hare akan Falasɗinawa. Harin Isra'ila a Doha dai ya tarwatsa ƙoƙarin diflomasiyar da ƙasar ta Qatar ke yi da ƙasar Masar suka jagoranta domin kawo ƙarshen yaƙin da ya ɗauki kusan shekaru 2 ana tafkawa a zirin Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotannin da ke fitowa daga Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti kuwa, na cewa sama da mutum 50 ne suka rasa rayukansu a wasu jerin hare-haren da ƙungiyoyin 'yan daba suka kai a ƙasar a makon da ya gabata. Wasu bayanan da suka fito daga wata ƙungiya ta farar hula a Haitin na cewa hare-haren sun auku ne a arewacin birnin na Port-au-Prince. Ƙungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta ce har zuwa farkon wannan makon wasu daga cikin waɗanda suka jikata ko ma suka ɓata ba a kai ga samunsu ba, yayin da gawarwakin waɗanda aka kashe su ma ke baje a cikin dazuka inda wasu dabbobin ke cinyewa. Wannan dai lamari ne da ke ƙara nuna ta'azzarar lamuran tsaro da ake gani a ƙasar ta Haiti. Ƙasar Malawi na gudanar da babban zaɓe a yau Talata, inda takarar za ta fi zafi tsakanin shugaban ƙasa mai ci Lazarus Chakwera da kuma tsohon shugaba Peter Mutharika. Inda hauhawar farashi da matsanancin ƙarancin man fetur suka kasance manyan batutuwa da suka fi ɗaukar hankali na masu kaɗa ƙuri'a. Wasu 'yan takara 15, ciki har da tsohuwar shugabar ƙasa Joyce Banda, su ma suna cikin masu neman kujerar shugabanci a Malawin. Shugaba Lazarus Chakwera ya hau karagar mulki ne a shekarar 2020 bayan ya zargi gwamnatin wanda ya gada ta Peter Mutharika da cin hanci da rashawa mai tsanani. To sai dai ana shi mulkin ma dai an fuskanci zarge-zargen rashawa da matsalolin da suka durƙusar da tattalin arziki na wannan ƙasar da ke a yankin kudancin Afirka. Baya ga zaɓen shugaban ƙasar da ake yi a yau, 'yan Malawin kusan miliyan 22 za su zaɓi 'yan majalisa da kuma wato kansiloli na yankunan gundumomi. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a ji yadda wani bincike ya dubi wato shekaru 10 bayan shigar 'yan gudun hijira cikin ƙasar Jamus, kuma ya ce kaso 70 cikin ɗarinsu su 'yan hijirar sun samu abin yi.
Mahukunta a Ghana kuwa sun bujiro ne da wasu sabbin matakai na daƙile amfani da shafukan sada zumunta wajen cin zarafin 'yan siyasa da ma sauran al'umma, sai dai fa wasu sun ce suna da ja akan waɗannan matakan. To amma yanzu za mu faro daga batun da ya shafi siyasar yankin Sahel. A ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2023 ne, wato rana mai kamar ta yau, shekaru 2 da suka gabata, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger suka kafa haɗakar ƙasashen yankin Sahel da suka kira AES. A wani mataki na samar da kuma samarwa kansu cikakken 'yanci da ma fuskantar ƙalubale na tsaro a cewar ƙasashen. Wakilinmu na jihar Tawa a Nijar, Isu Mamman, ya duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Wannan haɗin gwiwar dai ya biyo bayan barazanar da ECOWAS ta yi wa ƙasar ta Nijar ne na auka mata domin maido da hambararren shugaban da sojojin ƙasar suka kifar, waɗanda kuma suka bi sahun ƙasashen Mali da Burkina Faso gurin raba gari da Turawan Faransa. Ga dai shugaban mulkin ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, da ke yi wa 'yan ƙasar bayanin dalilan kafa ƙungiyar a wata hirar da ya yi da gidan talabijin na ƙasa.
Mali ta kori 'yan Faransa, Burkina ta kori 'yan Faransa, Niger mun ka kori 'yan Faransa, mun ka ce to mutanen ga in mun ce mu fuskance su ƙasa guda guda cuta muna za su yi, mu taru mu gama ƙarhi da ƙarhe mu fuskance su. Mun san wannan lokacin ba su iya komi da mu sai abin da Allah yi. Mun ka ɗauki gimshiƙai waɗanda ya kamata mu ba su ƙarhi, kamar na tsaro, kamar na diplomasiya.
To sai dai kuma tun daga wannan lokacin ya zuwa yau ana ci gaba da ganin yadda wasu a ƙasashen uku ke kalubalantar sojojin da ma ƙungiyar ita kankanta. A nan Nijar, Sanin Muhammadu na ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin sojin da suka kafa ƙungiyar ta AES.
Tahiyar ce babu gaskiya ciki. Idan a Mali ko a Burkina Faso akwai matsalolin siyasa ko matsalolin tsaro wanda sun ka kamari su wancan sozan suka ji mulki, a Nijar me ke da kwai? Babu komi. Hakan ne kawai an ka tashi da sahe wanda ke adda alhakin gadin shugaban kasa ya ce ya karɓi karagar mulki. Kuma wannan ƙungiya na AES da kuke cewa sun yi shi ne kawai don saboda su samu hanyoyin da za su girkewa su zamnu akan madahin iko.
Ko da yake dai ra'ayi riga ne, kowa da irin nasa. Ga Alhaji Jafar Dubai, wani mai goyon bayan mulkin sojin, ya ce duk da matsalolin da ke gittawa, ƙasashen sun kai ga farfadowa, musamman ƙasar ta Nijar a dabra ga haɗakar ta AES.
Mun samu ci gaba sosai, sai ni a nawa ɓangare sai ina ganin Nijar ita ta contribute na ita ta ba da gudunmawa a cikin wannan ƙungiyoyin, kuma ci gaban ba AES ba ce ta kama Nijar shi ba, a'a, shugabanninmu ne waɗanda Allah ka muna masu kishin ƙasar su, ba ma tare da magana AES din ba. Ƙasar mu ci gaba muke ganin tana yi wanda bai shahi ma magana AES ba, saboda tsare-tsaren da gwamnatin mu take hidda a wannan haɗakar tasu sun sha ma bambam da waɗancan ƙasashen.
A fannin diplomasiya, ƙasashen sun fiye mai da hankali ne ga Rasha, Turkiya, China domin sake alƙibla. Sai dai a fannonin kiwon lafiya, noma da kiwo da makamashi suna neman mafita ga ƙara ingantawa tare kuma da bunƙasa su. To sai dai kuma duk da dalilan da sojojin ƙasashen uku suka ba da, musamman na tsaro, ana ganin har yanzu akwai sauran jan aiki a gabansu. To amma kuma ga Sami Kure Jako, wani tsohon soji mai ritaya, an samu canji sosai.
Mu sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yau bisa ga tashi hankali na 'yan ta'addar da sun sha mana kai. Ka diba ƙasar Nijar, ƙungiyar ta AES sun taka rawa a zo a gani. A tsarin tsaro kowa ya san ba kamar da ba maki. An ci gaba, abin da ya saura haƙuri ne ba mu da.
Wani abun da ke zaman ci gaba da haɗakar ta AES ta yi shine na kafa wata cibiyar talabijin da wasu kafofin samar da labarai ga al'ummominsu. To a dai ɓangaren wani abun da ke zaman zahiri kuma shine na kawar da ƙarancin abinci a ƙasashen. Sai dai kuma sashen ilimi na kan gaba kan baya ya zuwa yanzu a waɗannan ƙasashen guda uku. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar Kamaru kuwa, jam'iyyu shida na adawa ƙasar ne suka cimma yarjejeniyar haɗewa ƙarƙashin wata gamayya don mara wato ɗan takara ɗaya tilo a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe baya, inda suka tsaye da Issa Tchiroma Bakary a matsayin wanda zai ƙalubalance shugaba Paul Biya a ranar 12 ga watan gobe. Wakilinmu na Duwala, Zakari Sadu, na tafi da ƙarin bayani daga birnin na Duwala.
Issa Tchiroma Bakary, bisa wasu sharuɗa da shugabannin jam'iyyun adawa shida suka zayyana masa, ya amince sanya jam'iyyar haɗin gwiwa ta Union pour le Changement a sahun gaba akan jam'iyyarsa ta SNC, kuma ya amince zai jagoranci ƙasar na tsawon shekaru 5 kacal idan dai suka yi nasarar lashewa a gaban Paul Biya, ɗan takarar jam'iyyar RDPC, kamar yadda shugaban haɗakar jam'iyyun adawa Anicet Ekane, kana shugaban jam'iyyar Manidem, ya yi wa DW bayani.
Nous avons travaillé sur des critères.
Mun yi aiki ne bisa ka'ida da cancanta da kuma alkawari domin haɗa mafi yawan 'yan takara, amma Mafi muhimmanci shine sanya hannu kan alkawura akan wa'adin mulki na shekaru 3 ko 5. Waɗannan alkawura Issa Tchiroma Bakary ne kaɗai ya amince da su ba tare da wata tangarɗa ba.
Accepté d'emblée, sans hésitation.
Issa Tchiroma Bakary, bayan tsayar da shi a matsayin ɗan takara ɗaya tilo, ya shaida wa DW cewa:
Je viens avec l'espoir.
Na zo da wata fata da kuma manufar haɗa kan 'yan Kamaru. Yau yaƙi ya fara, ina gaya muku ba zan rasa wannan yaƙi ba, saboda ina tafiya ne da al'umma, domin wannan nasara za ta zamto ta al'umma.
La victoire du peuple.
Duk da cewa sun ce za su ci gaba da tattaunawa da shauran 'yan takarar domin ganin cewa sun amince da wannan tafiya, sai da ita wannan gamayyar jam'iyyun adawa ba da samu karbuwa ba daga galibin 'yan takarar zaɓen shugabancin Kamaru. Asali ma da dama daga cikinsu sun fitar da wata sanarwa da ke nesanta kansu, kamar Bello Mai Gari, shugaban UNDP, da Espoir Matomba, shugaban Peuple Uni pour la Rénovation Sociale. Celestin Bedzigui, shugaban jam'iyyar Alliance Liberal, ya ce wannan abin da aka yi, mutane biyu ne kawai suka haɗu, bai da wani muhimmanci.
Non, c'est pas une candidature consensuelle. Ce qui s'est passé hier.
Abin da ya faru shine gabatar da ɗan takara da mutum ɗaya zuwa biyu suka yi, wanda ba su da halascin tsayar da ɗan takara, yayin da shauran 'yan takarar ba su kasance ba.
En l'absence des autres candidats.
Rashin fahimtar juna ga jam'iyyun adawa ya zamto babban ƙalubale ga makomar siyasa a Kamaru, kasancewarsu na tsayar da ɗan takara ɗaya tilo ya gagare su da tinkara ɗan takarar jam'iyyar RDPC mai mulki, shugaba Paul Biya. Wannan na zuwa ne yayin da aka samu ganawa tsakanin jigajigan 'yan siyasar arewacin Kamaru Bello Mai Gari da Issa Tchiroma Bakary da Maurice Kamto a gidansa da ke Yawunde domin tattaunawa na samun mafita akan abin da ya gagari jam'iyyun adawa, shine gabatar da ɗan takara ɗaya tilo za su mara wa baya. Zakari Sadu, DW sashin Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga siyasar Kamaru yanzu kuwa za mu dubi abin da ya shafi muhalli. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin wayar da kan al'umma a game da muhimmancin malafar nan ta lulluɓe duniya, wato ozone layer, wadda ke kare duniya daga zafin rana. To sai dai ƙwararru a fannin sauyin yanayi na bayyana damuwa kan yadda ayyukan bil'adama ke haifar da sinadaran da ke gurɓata sararin samaniya da kuma ke shafar wannan malafa. Wakilinmu Ibrahima Yakubu a Kaduna na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
A wannan ranar mutane kamata su san cewa akwai wani abu dai da yake kare mu daga rana, ozone layer, shine yake kare duniya.
Wanda ake so a duba shine hanyoyin da za a kawo wurin kauce ma wannan abubuwan, a ilimantar da mutane.
Wasu daga cikin al'ummar Najeriya kenan ke tofa albarkacin bakin su akan wannan rana ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware gami da mahimmancin kare yanayin sararin samaniya daga gurɓataccen sinadarai da ke haifar da wasu illoli daban-daban da suke shafar rayuwar bil'adama da tsirrai da sauran halittu da na kan tudu. A cewar dai Dr. Suleiman Tanko, ƙwararren masanin muhalli.
A wannan rana ya kamata mutane su ƙoƙarin su fahimci menene ozone layer da kuma menene ake iya yi da ya ta'annata ozone layer din. Watan akwai ayyuka ko kuma abubuwan da mutane sukan yi. Misalin abubuwan da sukan yi kamar motoci da akan tuka, kone-konen kamar daji, dafe-dafe da muke a cikin gida sukan iya sa iskan da ke iya shafan shi wannan shamaki na duniya din.
A wannan rana dai ta kare shamakin da ke kare duniya daga hasken rana, wato ozone layer day, masana na bin kafofin watsa labarai da shafukan sada zumunta domin dai janyo hankalin al'umma akan rage gurɓata muhalli a sakamakon irin rawar da bil'adama ke takawa da ke gurɓata yanayi, a cewar Dr. Suleiman Tanko.
Misali, idan kana yawan amfani da motar da ka san kai kanka injin ɗinta ko kuma yana da nakasu, to yana ƙara yawan wannan gurɓataccen iska wanda yawanci muke kira shi carbon monoxide. Sannan kamfanoni da sukan yi ayyuka, gurɓataccen iskan da ke fitowa daga kamfanonin shi ma yakan shafi wannan shamakin na duniya ɗin.
Babu shakka dai, kamar yadda masana suka nunar, daga cikin cututtukan da ake ɗauka akwai cutar daji sakamakon ƙonewar fata daga hasken rana, a cewar mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan sauyin yanayi, Malam Yusuf Idris Amoke.
Ɗaya daga cikin matsalolin da ke haifarwa daga gurɓata wannan shamakin da ke tsakanin duniya da can sararin samaniya shine cutar da ake cewa kansa. Kowa dai yanzu ya san yadda kansa ya zama ruwan dare yanzu, wanda gurɓata shi yake kawo mana cikas da matsaloli kala-kala a nan duniya kuma ga ɗan adam da kuma duk wani abin da ke da rai.
Ganin yadda hukumi da ƙungiyoyi suka himmatu domin fargar da al'umma akan wannan rana. Mr. Olabode Moses wani ƙwararren masanin sauyin yanayi ne a Najeriya da ke bayyana irin abubuwan da suka kamata al'umma su yi a irin wannan ranar.
Ya kamata a ce a cikin wannan biki na ozone layer a riƙa amfani da kaman kariya na jiki, kaman hula ko kuma riga wanda ba zai riƙa jan zafi ba da yawa. Sannan kuma ga abubuwan amfanin gona, za a iya samun dabaru daban-daban wanda za a iya tabbatar da cewa shi wannan zafin ranar bai bata wayannan albarkan gona din ba.
Masana yanayin halittar ɗan adam daga jami'o'in Najeriya sun jaddada fa'idar ci gaba da fargar da al'umma game da illolin da ke tattare da illata shamakin da ke kare duniya daga zafin rana. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To idan muka je ƙasar Ghana kuwa, masa wato mahukunta ne a ƙasar suka bujiro da wasu sabbin matakan daƙile amfani da shafukan sada zumunta wajen cin zarafin 'yan siyasa da ma sauran al'umma. To sai dai wasu na kallon wannan matakin a matsayin yunkurin hana al'ummar 'yancinsu na tofa albarkacin baki. Jamila Ibrahim Mai Zango ta duba mana wannan lamari cikin wannan rahoton.
A yadda yaɗa kalaman ɓatanci ya zama ruwan dare a Ghana, har ma a wasu lokutan akan soki shugabanni, ya wajabta buƙatar yi wa tafkar hanci. To sai dai damuwar da akwai ita ce akan fargabar toshe 'yancin faɗan albarkacin baki wanda tsari ne na dimokuraɗiyya. Muhammad Amin Lamte wani malami ne a jami'ar IUCG a nan birnin Accra wanda ya ce sarar ta yi daidai da gaba.
Wasu suna zance batun politics da yawansu, ya kamata a yi karatu. Ba don na zama lecturer sa nake wanga zance ba. Domin journalism yau abin da labarai kenan yau ba wasa ake yi ba, ya kamata aiki na gari domin a ce gwamnan da aka yi.
Da yake dai kasancewar kafafen yada labarai a matsayin ɓangare na huɗu na gwamnati, ya dora da wannan kiran.
Mutanen da ke jin a rediyo ne ko talabishin ne, mutane ne ya kamata ka girmama su, ka ba su hakkin su, kaka je kana ba su wasu maganganun da yake ba su da inda za su neme a bayyana musu ko a karatar da su su gane ainihin me ke tafiya. Rediyo ne ko talabishin ne, da National Communication Authority aka ba su wannan inci, ya kamata su bincika wanda yake mai shi bai bin hanyar da ya kamata, ya kamata a yi da mai shi.
Bangaren jam'iyyun da ke adawar gwamnati, musamman ma NPP da ke kasancewa babbar 'yar adawa, Alhaji Ali Kabi wani mamba ne a cikin jami'an sadarwar ta.
Na za a fara tambayan kenan gare shi da kanshi da mutanensa da ya ɗauke sai ba su mukami a yau, abin da suka faɗa a baya, ko shi da kanshi lokacin da ya ce wai a cin dukansu da Nana duka a cin mafiya sakawa group, amma yau kai kana cewa kamar bai kamata ana rufe albarkacin baki.
Shi kuwa Alhaji Ali Ismail Horoya jami'in sadarwa ne na reshen jam'iyyar NDC da ke mulki da ake kira Zongo Caucus, wanda ya ce.
Do an ce ana cikin democracy, amma akwai wani abu ya fi yana da limit. Afirka ba manya girma ka gane babban ka, wadda Afirka kuma mu muna kwaikwayo wannan ba abin mu ba ne. Shi yasa in ba kawo wannan mataki ba ya kawo damuwa sosai.
Aziz Ahmed Apo, wani ɗan jaridar shafukan sada zumunta da ake cewa blogger, ya yi tsokaci akan makasudin isowa ga ɗaukan wannan matakin.
Mu duka muna cikin bakin ciki da abin da ya gudana da ba mu kara mu manta. Yau su mutu she wai don siyasa, she a samu wasu suna cewa kamar abin ya happen nan da kan president ya fi ya happen. Kuma wasu ma take cewa kamar har sun kashe president su cire wuyan matan shi. Ina siyasa ya kawo mu wanga?
Sai dai koshin akwai dangantakar siyasa da wannan al'amari? Lepsi wata ma'aikaciyar rediyo ce a nan Accra, ta yi tsokaci kamar haka.
Na ce politics ne, sai sa duba yana za a yi radio stations na abubuwan da bai kamata ka yi kan radio ba ko ka yi kan TV ba, bai kamata a yi ba. Ba ka gani ba, bai fi ka yi magana boldly kan TV ko radio, ko da kana faɗin gaskiya ma ka san yana da aka yi, saboda mu ma yan jarida aikin mu ya zaunu.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To a nan nahiyar Turai kuwa, wani bincike da aka gudanar bayan shekaru 10 da shigowar 'yan gudun hijira a nan Jamus. Cibiyar nazarin ayyukan yi ta ƙasar ta ce kaso 70% na 'yan gudun hijirar da suka fito daga ƙasashen Larabawa to sun sami ayyukan yi zuwa ƙarshen shekarar da ta gabata. Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani.
Cibiyar nazarin aikin yi ta AIB da ke Jamus a wani sabon rahoton ta kan binciken da aka gudanar a kan 'yan gudun hijirar da suka shiga ƙasar a shekarar 2015 ya nuna an sami gagarumar nasara ta fuskar samun aikin yi da kuma sajewa da al'adun ƙasar da al'ummomin ƙasashen Siriya da Afghanistan da Iraki da suka shiga ƙasar don neman mafaka suka yi. Ko kafin rikici ya barke a ƙasashen nasu, mafi akasarin waɗannan 'yan gudun hijirar na da ayyukan yi. Wasunsu likitoci ne da nas-nas da makanikai da masu aiki a gidajen sayar da abinci, kamar yadda sabon binciken ya nuna.
A shekarar 2015, ƙasa da kaso 10 na 'yan gudun hijira ne da ke zama a ƙasar ta Jamus ke da ayyukan yi. Sai dai kwararar 'yan gudun hijira ta wannan shekarar ta samar da ɗimbin ayyukan yi, wanda ya zuwa shekarar 2024 a duk 'yan gudun hijira uku, biyu na da ƙwararan ayyukan yi. Yana ɗaukar matuƙar lokaci kafin 'yan gudun hijira.